Ratsa zukatan waɗanda suke tsoron ubangijinsu. Summa talinu juluduhum, idan Qur'ani ya shiga zukata, ya shiga jiki, ya ratsa jiki, ya ratsa jijiya, ya ratsa jinin jikin mutum. Allah ya ce summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Ma'abuta alqur'ani sai ka zukatansu da jikinsu da fatan jikinsu yana haske, yana sheki saboda sauraron zikirin alqur'ani, zikirin Allah. Allah ya ce amma fa ku sani ba kowa ke samu wannan ba. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Ba kowa ke da wannan ba. Allah ya ce shiriya ce wanda muke ba mu wanda ba ga dama. Kaga ba kowa ba da in an karanta alqur'ani ya ratsa zuciyarsa. Dalilin da na sa na ce alkur'ani yakan gyara zuciyar mutum ko mun lalacewanta ko mun kekeshiyarta, akwai misali da zan bayar. Misalin da zan bayar shine kamar kissar Fudailu bin Iyad. Fudailu bin Iyad ɗaya daga cikin manyan sahalahan bayi ne wanda muke da su daga cikin waliyan Allah. Mutum ne wato wanda yake shahararren mutum wanda duniyar ilimi ta san da shi, daga cikin masu tsoron Allah, suna daga cikin mutane wanda a iya sa su a nan ba ɗaya. Amma kafin ya zama haka ɗan daba ne. Duk garin ba ɗan daba irinsa. Saboda dabanci da yake fama da shi, yara a garin in suna kuka da an kira sunan Fudailu bin Iyad sai ga yaro ya haɗe numfashinsa ya shiru. An ce ga Fudailu da sai ka ji ya shiru ya haɗe numfashinsa. Saboda bala'in tsoron shi za ake ji a garin. Ya gagaro kowa, baya ganin kan kowa da hula, baya ganin kan kowa da gashi. Dalilin shiryarsa Alkur'ani ne mai girma. Wata rana akwai inda yake zuwa ya je ya hira gidan wasu mutane ne, akwai wata budurwa a gidan yana santa. Yana zuwa gidan ya hira, saboda bala'i da kasaita in yaje baya shiga ta ƙofa, ta katanga yake farawa. Baya jira ma a buɗe mai ƙofa shigo, ta katanga yake haura ya dira. Ya ce ina kike, fito na zo hira, kuma ba wanda ya sai hana. Wata rana a cikin ɗabi'ansa ta zuwa hiran, ya kama hanya ya je zai je hira, ya kama katangen gidan zai haura ya shiga kenan, sai ya ji ana karanta Alkur'ani. Ya ji ayar da ake karantawa wanda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Hadid. Allah ya ce alam ya'ani lil ladzina amanu.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Ya kama katanga zai dira kenan, kawai sai ya ji ana karanta a daidai wannan gurin a cikin Alkur'ani. Allah yana cewa alam ya'ani lil ladzina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillah. Lokaci bai yi ma masu imani zuciyarsu ta dawo ta yi taushi ta ji tsoron Allah saboda sauraron Alkur'ani mai girma ba? Wa ma nazala min alhaq, da abin da ya sauka na gaskiya. Wa la yakunu kal ladzina utul kitab, kasu zamanto kaman ahlul kitab. Fatala alaihimul amadu, lokaci ya ja, shekaru suka ja, zamani ya ja, faqasat qulubuhum, da burace burace suka ja musu da abubuwa kala kala, zuciyarsu ta kekashe. Allah ya ce min qabl, wato ainihin wa kathirun minhum fasiqun. Allah ya ce da yawan su fasikai ne. Yana jin wannan ayar sai ce ya Allah lokaci yayi, ya Allah lokacin tuba na yayi. Kawai sai ya sauka ya tuba, ya kyautata tubarsa zuwa ga Allah. Dalilin shiryarsa kenan, dalilin sauraron Alkur'ani mai girma. Wannan yake nuna maka cewa duk lalacewar zuciya, idan mutum ya lizimci sauraron Qur'ani yakan sa ya warke da dukkan cutar da ke damunsa. Malamai suka ce Qur'ani waraka ne, ba ma hatta ga zuciya kaɗai ba, domin an samu saɓani tsakanin malamai game da shin Qur'ani yana warkarwa ne ga cuta wacce take ma'anawi ko kuma hadda cuta hissi. Wato cuta ma'anawi shine cuta ta ma'ana ta cikin jiki kenan, kamar a ce sihiri da abubuwa wanda suke cikin zuciya. Wanda take hissi shine cututtuka wanda a iya tabawa ko kuma a iya ganin su ko kuma a iya jin su. Shin Qur'ani yana magancewa ɗaya yake magancewa ko duka? Wasu malaman suka ce duka yake magancewa, kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani mai girma, Allah yake cewa qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa walau ja'alnahu qur'anan
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Allah ta'ala ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula me fussilat ayatu. Da alqur'anin da ajami aka saukar da shi ba da larabci ba, da sun ce a rabe musu ayoyin ba su gane ba. Allah ya ce a ajamiyyun wa arabi qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Allah ya ce ka gaya musu Wannan Alkur'anin shiriya ce kuma da waraka ga mutane baki ɗaya. Ashe Qur'ani waraka ne, yana warkar da cututtuka. Dalilin da yake tabbatar da yana warkar da cututtuka, akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu sahabbai daga cikin sahabbansa suka yi wani tafiya, suka je wani gari. Da suka je garin, sai suka je suka tadda wato mutanen garin, suka je neman mafaka a nan ba su waje su zauna a garin. Sai mutanen garin suka ce ba za su ba su waje ba, da haka su fita su bar musu gari. Sai suka fita suka bar musu gari, suka je bayan gari suka zauna. Shikenan ana cikin yanayi, ana cikin yanayi ko shikenan sai aka ji labarin sarki kunama ta ciji sarkin gari. An yi magani, cizon kunama ya ke kwanta. An yi magani, cizon kunama ya ke kwanta. Sai suka ce ko za mu je wajen wayannan mutanen da muka kora, ko akwai mai magani a cikin su. Ana zuwa wajen su sai aka ce dan Allah akwai mai maganin kunama a cikin ku? Sai wannan sahabi ya ce ina da ita. Ya ce amma ba zan yi ba sai an biya ni, tunda kun kore mu a garin ku, to mu ma yanzu akwai buƙata ku biya mu. Suka ce ku zo, ka zo kai maganin, ko nawa ne za a biya ka. Yana zuwa kawai sai ya dinga tofi yana shafawa, yana tofi yana shafawa, yana tofi, kawai shikenan sai cizon kunama kawai sai ya kwanta. Sai aka ɗebo kuɗaɗe masu yawa aka ba su. Sai suka kamo hanya suna tafiya, sai ƴan uwansa suka ce to yanzu ya kamata a raba kuɗin tunda tare muka je. Ya ce a wannan kuɗi ba za a taɓa shi ba sai mun je gaban manzo Allah. Shikenan sai suka je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce ya Rasulullahi, ka ji abin da ya faru, ka ji abin da ya faru, muka samu wannan kuɗi. Sai annabi ya ce to amma in tambaye ka, lokacin da kake mishi wannan tofin me kake karantawa? Sai ce ya Rasulullahi, suratul Fatiha ita na ta karanta masa. Sai annabi sai ya dariya ya ce amma wa ya gaya maka cewa suratul Fatiha tana maganin kunama? To raba kuɗin, ni ma ka ban na aka san. Sallallahu alaihi wasallama. Kaga ashe a nan Qur'ani yana maganin hatta hissi ciwo wacce take. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi yake cewa na yi fama da ciwon kai, ya ce na je wani gari na ta fama da ciwon kai ban samu magani ba. Yace suratul Fatiha na dinga karantawa, wallahi sai ciwon kai ya sauka. Kai cikin Qur'ani babu sura da take da wani sirri kamar suratul Fatiha. Domin yanzu ko tsoro kake fama da shi, irin razana yaro yake, karanta mishi kafa bakwai da yaddan Allah zai samu sauƙi. Mace tana da ciki juna biyu, tana fama da laulayin ciki, irin cikin na wahalar da ita yana hana ta bacci, ka karanta mata Fatiha kafa bakwai cikin ruwa ta sha, da ikon Allah za ta yi bacci, za ta samu natsuwa. Saboda Qur'ani waraka ne. Amma fa da ya ce qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa, ba zai zama waraka gare ka ba sai kana da imani, sai ka zama mai imani da shi, ka zama mai aiki da shi. Idan kai ba ahalinsa ba ne, ta iya wa sami aljanu a ji a ta mai ruƙiya ya ƙi warkewa, ai ta mata ruƙiya ta ƙi warkewa. Da alƙur'anin akwai wanda ƙur'anin ba zai taɓa mishi magani ba saboda ba ahalinsa ba ne shi. Domin Allah da kansa ya sa sharaɗin, ya ce qul huwa lillazina amanu hudan me wa shifa. Idan ba imani kaga ya nuna cewa ba zai maka magani ba. Yasa zaka je ka samu an ce wata mata aljanu ya kama ta, ana ta magani ta ki warkewa, saboda matsalar akwai rashin imani. Don wasu ma sai sun je sun gama zagaya wajen bokayen nasu, sai su dawo su ce to yanzu ya kamata a koma zuwa ga malaman ruqiya. Sun gama zuwa sun gama tantal batun su. Amma idan mutane suka san masu imani, a zamanin Imam Ahmad bin Hanbal yana zuwa yana ruqiya, yana cire aljanu ga dukkan wanda aljani ya same shi. To Imam bin Hanbal saboda imaninsa baya ma zuwa da kansa. Idan aka ce ga aljani ya kama wani, sai ya aika da takalmansa ya ce a ji ku ɗauki takalmina ku je ku nuna mashi, ku buga mashi, ku ce mashi Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ka fita. Kuma wallahi sai ya fita. Da an je an ce to ga takalmin Imam Ahmad bin Hanbal, hatta takalmansa ma tsoronsa suke ji saboda imani. To bayan Imam Ahmad bin Hanbal ya rasu, an taɓa samun wani almajirinsa ya je zai cire aljanu, yayi ta yi aljanu yake fita, yayi ta fama aljanu yake fita. Sai ce wai kai aka yi ne? Na ga malamin mu yana zuwa takalmin shi ma ake sawa ma ya cire aljanu, ba ma shi ba. Ni na zo na ta karanta ayoyi ka ki fita. Ya ce to ai ibada ka ba ɗaya da shi ba, imanin ka ba ɗaya da shi ba. Ashe tasirin ma yin magani ka zama waraka da Alkur'ani, mai yin maka sai ya zama mai imani, wanda ake mawa sai ya zama mai yaƙini da imani da Alkur'anin. Domin ka'ida Allah ya sa ya ce qul huwa lil ladzina amanu mi hudan wa shifa, wato shiriya ce ga masu imani, sannan kuma wato waraka ce ga masu imani. Daga cikin abin da ya kamata mutane su gane game da abin da ya shafi Alkur'ani mai girma, to shine ta gagara duk kafiran duniya. Tunda Allah ya Alkur'ani yau shekara 1000 da wani abu da saukar da shi, har yau ba wanda ya iya canza ko da harafi ƙwaya ɗaya. Kuma har yau abin da yake damun kafiran duniya akai kenan. Yasa a wancan lokacin da Allah, kuma na manta an gaya muku dalilin da yasa aka turo mu annabi da Alkur'ani ya zama mu'ujiza gare shi, saboda Larabawa Mutane wane wanda suke da fasahan zance. In dai iya tsara zance ne, duk duniya ba wanda ya kai Larabawa. Ga mawaka da ake da su a wannan lokacin da suka iya tsara zance, amma sai Allah ya saukar da Alkur'anin da ya fi iya da ya fi zance, wato ya fi zancen su tsari. Domin za ga Alkur'ani in ya tashi zuwa da wani zancen sai kai ta mamaki. Wani lokacin in ya zo sai ya zo maka da kalma ɗaya a jere da shi zai ƙare. Domin muna da hamziya, muna da kafiya. Wani idan an ce hamziya zaka ga da hamza zai ta karewa. In ana baiti da hamza za ga yana ta karewa. Wani lokaci za ga yana ta fara. Yanzu kamar misali suratu Daha, za ga da haka: Daha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yaksha tanzila mimman khalaqa samawati wal ardi was samawati al ula arrahmanu alal arshi stawa. A haka zai ta tafiya, kuma zancen yana tafiya. Wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani. Mawaka nan masu.